Idan mutum yayi yunkurin aikata sharri, amma banda waje ɗaya, banda ɗakin Ka'aba. A ɗakin Ka'aba idan mutum yayi yunkurin aikata sharri, Allah ya ce ko bai aikata ba sai mun ɗanɗana mashi azaba a lahira. Wa man yurid fihi, yurid wanda ya nufa, ba ma kai ba. Allah ce in kama ji a ranka kana so ka saba wa Allah a Ka'aba, Allah ya ce bi ilhadin, Allah ya ce nuziquhu min azabin alim. Allah ya ce a lahira sai mun ɗanɗana mashi azaba. To shi yasa za ga a Ka'aba ba maza ba mata. In ka ga dama ka ji tsoron Allah, in ka ga dama ka ji. Sai yasa za ga da mata da maza ake dawafi. Babu wata hukuma da za ta yi kwantarorin wannan wajen ya ce wai ga abin da, amma a tsarin yadda ake dawafi shine maza su ne a gaba, mata su kamar yadda ake wajen sallah, to su ne a baya. To fitina da ake samu yanzu, kowa so yake sai ya taba Ka'aba. To shine sai ga mace ta kutsa cikin maza, ta je tana taba Ka'aba. Wannan ya saba wa dokar da tsarin sunnar Manzon Allah, dan babu inda annabi ya ba da izini ya ce mata su kutsa su cakuɗe ɗeniya da maza domin su taɓa ɗakin Ka'aba. Abinda ake buƙata kawai daga nesa ne zaka yi istislami ga wannan Hajar Aswad din. Ba a ce ba a tsora maka ba. Da haka har zaka iya gama aikin hajjin ka kaje so biyar ma baka taba Ka'aba ba saboda yawan jama'a. Amma wa ya lizimta cewa sai kin kutsa cikin maza a matsayin ki na mace, sai kin je kin taba Ka'aba? Suna na Aisha, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dawafi, amma suka ce a bayan maza nake tawafi, ba ma kutsawa. Amma yanzu ka zo ga abin da ke faruwa. Wannan abin da ake kaga ana nuna duka ya saba wa sunnar manzo Allah. Da mata ka gansu sun je, wata ma har ta samu dama ta yi bidiyo a wajen tana ga mu nan mun zo a wannan bala'in. Kai malam, in dai har da tsoron Allah a ranka, kai na zaka tuna ma da waya a wajen? Kana gaban Allah ana tunawa da waya ne ma? In ban da rashin tsoron Allah yawa mutane karanci, yaushe zaka tuna da wani waya? Kana gaban Rabbul Izzati, ka zo wurin da ya zama number one a duk duniya, waje mafi tsarki a duniya. Me sunan wajen? Ɗakin Allah. Daga wani yaro a goye, an goyo shi, a maman shi tana da wafi da shi, yana cewa, "Mama, ina Allah yake? Gaba ina Allah yake?" Ba an ce ɗakin Allah ba? To ai shi abin da ya zo mishi a ƙwaƙwalwa kenan. An ce ɗakin Allah, sai da baba ina Allah yake? Shi yanzu so yake a nuna mishi Allah ya gane ce Allahu akbar. Yaro yaro kenan. Wato kai yanzu so kake ga Allah ya bayyana. Ana fa labbaik Allahumma labbaik, baba ina Allah yake? Kaga wannan shi da arina Allah jaharata, ka nuna mana Allah a fili mu gaishe. Eh, kaga da yake yaro ne, shi kanshi bai san shi kanshi ba cikin al'amuran Allah ne ba. Shi kanshi a cikin al'amuran Allah ne. Amma kaga ya nuna kwakwalwar yara tana aiki sosai, har yana iya tunanin tana an ce ɗakin Allah ne, to ina Allah yake? Ai kala qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. To kaga a nan wajen sai mu fahimci yadda yunkurin aikata sharri yake. To amma abin mamaki, duk da wannan gargaɗin da Allah ya yi, to zaka iya samun mutum a wajen yayi sane da reza, zai zo gaya maka in dai da illa ne tana a jikinka, zai sanya ta ya kece ta. Yanzu akwai wani ɓarawo da ya ji labari an ce ya zo jikin ɗakin Ka'aba, an gaya maka da reza yana ƙoƙari ya yanka lalitan wani. To shi mutumin bai sani ba, irin zai juya haka ɗin nan, ka gane, sai rezan sai ta yanki shi wannan mutumin a cikinsa, sai ga jini na kwarara. Ka duba laifi guda biyu, ga laifin yunkurin sata, ga laifin kayan mutumin a ciki. Malam, saboda girman wannan guri, ko tsuntuwa fa ba yi, haramun ne kai tsuntuwa. Duk abin da ka tsinta yana hannun wannan security ne, ba a tsuntuwa wajen nan. To wajen da aka ce ko tsuntuwa ba a yi, ka je ka ce za ka yi sabon Allah, aka saba wa Allah a wajen, saboda zuciyarka ta bushe. To ka gaya mai ina za ka ji tsoron Allah duk duniya in baka ji tsoron Allah a wannan guri ba? Ina za ka ba da hankalinka ga Ubangiji duk duniya in baka ba wa Allah hankali a wajen ba? Ai ka zama tsinanne da aiki. Amma Allah baya auna bayi da yawan dukiyansu ko yawan mukamansu ko yawan sarautansu.
Duk Allah baya auna bayi da wannan. Kuma wannan ba shine mizanin soyayya ba. Allah baya ɗaukan dukiya kawai don yana son ka. Yana iya baka dukiya don yana son ka, kuma yana iya baka dukiya don baya son ka. Amma babu yadda za ya Allah ya bawa mutumin da baya so kyakkyawan zuciya. Duk wanda ka gan shi akan aiki na ƙwarai, to Allah ya zaɓe shi. To shi yasa ko me ka rasa a duniya, so kar ka yadda ka rasa wa'innan abubuwan guda biyu. Shine kar ka yadda ka rasa zuciya mai kyau, sannan kar ka yadda ka rasa aiki mai kyau, domin haɗe suke. Dole idan aka samu zuciya mai kyau, to za a samu aiki mai kyau. Da haka tazaran ma tsakanin bawa mai zuciya da yake da kyakkyawan zuciya da bawan da bai da kyakkyawan zuciya, ai tazaran ma yana da yawa. Shi yasa Ubangiji yana faɗa ke cewa duk za a halaka ranar kiyama illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya kubatacciya da ya zai shi Allah ya nufa. Haka ba wai dukkanin mutane ba ne wanda ka gan shi yana alheri ya zama Allah ya nufa. Ba duka wanda suke zuwa masallaci su yi sallah ba ne ya zama Allah ne suka nufa. Ba dukkanin masu zuwa aikin hajji ba ne suka nufi Allah. Abinda Allah yake dubawa duk aikin da za ka yi shine menene a zuciyarka. Da haka babu wani abin da Allah yake dubawa na yawan zuwa hajjinka ko na yawan nafifilinka, duk ba ita bace abin dubawa. Shin me ke zuciyanka? Shin Allah ka nufa ko ba Allah ba? Yasa duk shekarun da zaka ɗauka kana bautan Allah, in dai ba Allah ka nufa ba, sai ka halaka. Duk yawan shekarun da zaka ɗauka kana aikin hajji, in dai ba Allah ka nufa ba, aikin hajjinka ba zai taɓa ma amfani ba. Yasa we have to be very careful game da duk abin da Allah ya ce ibada ne. Saboda me? Duk abin da Allah ya ce ibada ne shine fa tsiranka a lahira. Bai kamata ka yi wasa da shi. Ya kamata ka tsarkake niyyar ka, ka nufi Allah a kanta. Kuma duk abin da ka sa a gaba, in Allah ka nufa, sai Allah ya taimake ka. Wannan abin a kowane irin babi ne. Za ka ga ko aikin gwamnati kake, in Allah ka nufa, sai Allah ya ta taimakon ka, ya ta baka kariya, ka tsallake koiri kala-kala, kuma Allah ne ya kare ka. Saboda me? Zuciyarka ya duba. Ko aure za ka yi, yana Allah yana duba zuciyarka ne. Ba dukkanin mutane ba ne wanda za su yi aure suke da kyakkyawan nufi akan auren. Akwai wanda dai yin aurensa yana da kyakkyawan nufi ne, to sai ka ga Allah ya taimake shi saboda abin da ke ransa. To shi yasa abin da ke rai kawai Allah ke dubawa. To shi yasa a lokacin da mu muke duba zahiri, shi kuma Allah yana duba baɗinin ka. To shi yasa aka fi so baɗininka ya fi gyaruwa fiye da zahirinka. Abubuwa na ibada da kake yi, ya zama abin da kake a ɓoye ya fi yawa. Ya zama tsoron Allah da ake baninsa a zahiri, ya zama lokacin da ka buya tsakaninka da Allah ya fi yawa. In na filfili ne kake, lokacin da ka buya tsakaninka da Allah ya fi yawa. Idan kana kushu'i a sallah, a lokacin da ka kaɗaice tsakaninka da Allah, a ga kushu'in ya fi tsanani. Saboda me? Yanzu tsakaninka da Ubangiji ne kawai. To abin da kawai Allah yake dubawa kenan. Allah bai duba kabilarka, bai duba kalar fatarka, bai duba yawan dukiyarka. Amma yanzu duniyar nan yadda ta wulaƙanta yanzu, sai mutane suka ɗauki dukiya shine ma'auni na gane mutum. Kwata-kwata kuma Allah baya sa wannan azzari. Domin da dukiya wani abu ne mai daraja, da manzon Allah ya fi kowa kuɗi duk duniya. Amma gargaɗi ma Allah ya wa annabi game da dukiya, yana cewa wala tamuddanna ainaika ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Sai Allah ya ce linaftinahum fi. Sai Allah ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce wa annabi Muhammad, kar ka yadda idan ka ya kai zuwa ga wa'inda duniya suka sa a gaba. Abinda aka ba wa mutane na duniya, ya ce wannan kar ya biri ya kamar san Allah. Da tuna arzikin da Allah ya baka ya fi alheri fiye da wa'incan mutanen da aka ba su duniya dan a fitine su a duniya. So idan muka duba Duk abin da kake sai sa Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam Allah ya ce ya ishi kanshi nazari, shi ya fi kowa sanin kansa. Haka duk take da mutane za su baka, sheikh, wali, waye, duka wannan take ne da suka baka da bakunansu. Abin da yake wajen Allah shine hakikanin gaskiya. To shi yasa wa'innan lissafin kala-kala ya kaje ka duba sahabbai, rayuwarsu gaba ɗaya ba su ta'allaka shi akan abin duniya ba. Amma a yanzu fa wannan fitinar ta duniya ta shiga har cikin ɗaliban ilimi, ta shiga cikin wa malamai. Ana fariya, ana abubuwa kala-kala, ibadoji, wasu abubuwan da ya kamata ma mu ɗauke su ya zama tsakaninmu ne da Allah, sai mun nuna fariya da nuna cewa abin ya zama wani abu ne na duniya kawai. Yanzu misali ka ɗauki aikin hajji, yanzu lokaci ne na alhajj, gobe 1 ga wata. Amma kaga irin tururuwan da mutane suke zuwa suke aikin hajji, ba fa kowane Allah ya yarda da shi ba. Kira dai Allah shi yake kira, amma kuma dai karɓan aiki shi Allah ya san wanda zai karɓa nasa. So akwai wanda yana barin aikin shi tun a filin jirgi, tun ana ya aje aikinsa. Me yasa? Saboda me? Ya ɗauki abin na ibadarsa yana tallatawa. Wani babban abin bakin ciki, ibada kamar addu'a da annabi ya ce addu'a huwal ibada, duk abin da aka ce maka ibada ne, to ba a so a ga hannun kowa a ciki in ba Allah ba. Ba a so ka kawo wani ko wani ya ga kana yi in ba Allah ba. Ma'ana Allah ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum. Amma za ka ga mutum yanzu zai je ɗakin Ka'aba, wai yana roƙon Allah buƙata, amma sai ya yi bidiyo sannan ya ɗora a status, gashi ina roƙon Allah ya bani kaza, ya ɗora a Facebook, Allah dan girman kaza. Shi fa Allah nan sami'un mujib ne, yana ji kuma yana amsawa. Baka buƙata sai ka tallata wa mutane dan ba suke amsa addu'ar ba. A lokacin da kai addu'a tsakaninka da Allah, ka keɓance addu'anka dan ibada ce. Amma ka duba yadda aka mai da ɗakin Ka'aba a yau, ka duba yadda aka mai da ibada ta hajji ta zama bikin na siyasa, bikin siyasa. Ka je ka yi hajji ka bauta wa Allah. Duk a cikin ibada ba ibada mafi wahala kamar aikin hajji, saboda wahalhalunta da kai komo ba fa daɗi ake ji ba, wahala ake sha sosai, sai ka je kake fahimtar yanayin da ake shiga. In banda dai addu'an Annabi Ibrahim da yana cewa waja'al af'idatan nas tahwi ilaihi, da duk wanda ya je hajji ba zai sake komawa ba saboda wahalarta. Amma addu'an da Annabi Ibrahim ya yi yana cewa Allah ka sanya zukatan mutane ya zama yana karkatowa zuwa ga wannan naki. Sai Allah ya amshi addu'a ila yawmil qiyama. Shine kake ji in ka je kake sha'awar ka koma ka sake shan wannan wahala. Amma ya za a yi mutum ya biya kuɗi zunzurutu masu yawa ya kuma je ya lalata aikinsa da alfahari? Ana ma nuna wa mutane wani kaman wata gasa ne, kaman wata isa ne. Ibada ce kaman yadda sallah take ibada. Yanzu ba zan zo masallaci zan yi azahar ban ɗauki bidiyon ce jama'a zan yi azahar. Su nake wa sallan ko Allah? Ko kuma ya ci abin da ke ibada ce. Ba na buƙatar idan zan yi azumi sai in ɗauki sahur ɗina, sannan ɗauki buɗe baki na ce jama'a yau litini na yi azumin litini, saboda haka kusa na addu'a Allah ya karɓa. Akwai buƙatar sai na faɗa? Ba na buƙata, dan tsakanina ne da wa? Da Allah. To haka fa ibadar hajji take da duk umara. Yanzu wata jahilci da ake fama da shi, sai ka ji mutum ya ce to jama'a za mu je ziyarar manzo Allah. Ba ma fa aikin hajji suke faɗa ba, saboda yadda bid'a ta yi katutu a zukatan mutane. Za mu je ziyarar manzon Allah, jama'a ku gaya mana bukatunku zuwa ga manzon Allah. Ka duba shirka, ka duba shirka.
Yanzu akwai wanda ya ce ai shi ba ma aikin hajji yake zuwa ba, shi ziyarar manzo Allah yake zuwa. Amma da Allah ya ce wa azzin fin nas bil hajji ya tuka rijala, ka kira mutane zuwa ga hajji ne. Hajji waye ake kira amsa kiransa? Allah. Allah ake amsa kiransa. To sai ne ya ce maka ku kawo gaisuwa ma kai wa manzo Allah. Wai wani magani ne ya yi posting, duk ku gaya min bukatunku da kuke so in isar wa manzo Allah. Ba fa maganan ya isar wa Allah bukatunsu ba, wai manzon Allah zai isar wa bukatun. Ya malam, in ba dan Ahlus sunna da da'awar sunna ba, da tana an daina jin sunan Allah a bakin mutane. Da yadda kake ji kiristoci komai su ce Jesus, to da duk abin da za mu yi sai dai mu ce Muhammadu. Amma da'awar sunna ta murƙushe bid'an nan, suna so ko ba sa so sai an yi tauhidi, suna so ko ba sa so sai an kare ta Allah. Shi manzon Allah ziyara ake zuwa rauda a yi masa sallama, ba a ƙara komai sama da haka. Idan ka ce ana ƙarawa, jama'a da annabi ga mutanen Najeriya sun ce in turo gaisuwa gare ka, to sai ka ce mutanen Najeriya su yi wa annabi salati, shine gaisuwa. Idan ba su yi salati ba, duk abin da za su faɗa manzo Allah ba zai saurare su, domin ba shi ake gayawa. Wa yake gayawa? Allah ake gaya ma. Wani ma sai na ga yayi comment ya ce to da Allah ka gaya wa Muhammadu Rasulullah ya lamunce min ziyara zuwa kabarinsa. Ya lamunce. Yanzu wannan maganar nake, wani sai ya kalle ni sai ya ce kai makiyin manzo Allah. Kai kuma sai mu ce kai makiyin Allah ne. So da kai baka so ambaci Allah. Dan ambatan Allah shine jin daɗin manzon Allah.